Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Maula saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari, kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni dai Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga fadar gwamnatin jihar Zamfara a hukumar nan mai kula da bunƙasa sha'anin kimiyyar fasahar yada labarai ko sadarwa ta zamani. Inda a makon da ya gabata ne babban darakta a wannan hukuma, Honorable Muhammad Yahaya Tambura, a madadin gwamna Bello Muhammad ya gabatar da takardun da ke tabbatar da soma gagarumin aikin nan na gina cibiyoyin fasahar sadarwa na zamani a wasu manyan makarantu biyu da ke faɗin wannan jiha ta Zamfara. Ga dai yadda wannan biki ya gudana. Idan dai ba a manta ba, a 'yan kwanakin baya ne gwamnatin tarayya ta aminta da kafa wasu manyan cibiyoyin bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani a jihar Zamfara, wanda hakan ya sa gwamna Bello Muhammad ya aminta da kafa waɗannan cibiyoyi a kwalejin kimiyyar aikin jinya ta jiha da ke nan Gusau da kuma sakandaren kimiyya ta gwamnati ita ma da ke nan Gusau, babban birnin jiha. Kasancewar an kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata don soma wannan muhimmin aiki, babban darakta a hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta jihar Zamfara, Zidda Muhammad Yahaya Tambura, a hukumance ya hannunta takardun da ke tabbatar da waɗannan ayyuka ga shugabannin makarantun da lamarin ya shafa a wani ɗan ƙwarai-ƙwarar biki da ya gudana a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau.
Taro da muka kira kuma taro na amfanuwar makarantar School of Nursing, makarantar Secondary School Science Gusau, akan samun damar gina a ICT center, wato center wadda za a yi furnishing ɗinta da kwamfutoci da kuma sauran ababe da bunƙasa fasaha a cikin waɗannan makarantu. Ina so in amfani da wannan dama in sanar da al'ummar jihar Zamfara da dukkanin matasa da ke cikin wannan jiha cewa wannan ci gaba da muka kawo a waɗannan makarantu guda biyu ba shine na farko ba, kuma ba da shi aka fara ba. Mun yi ƙoƙari bisa jajircewar mai girma gwamna da damar da yake ba mu da kuma ƙoƙarin zuwa a zaƙulo ayyuka na ci gaba a wannan hukuma domin mu amfani al'ummar jihar Zamfara. Mun tabbatar da inda aka fito sai da muka amfani kusan makaranta biyar zuwa shidda a cikin wannan jiha. Makaranta ta farko da ta fara amfana da wannan shiri namu na taimaka ma makarantu a sashen kimiyya na zamani shine makarantar Federal University Gusau, wadda ta amfana da internet wireless. A makarantar Zakas ta amfana da kusan kwamfuta kusan ƙwara 100 da kuma kaya na kimiyya karatu na zamani a wannan karni. Su ma makarantar Abdu Gusau sun amfana a shekarar da ta gabata da kusan kwamfuta ƙwara 100 tare da abubuwa wanda za su taimaka masu na gehen ilimi na zamani. Makarantar GSS Shinkafi, Secondary School GSS Shinkafi, ita ma ta amfana da kwamfutoci da ɗaki na kimiyya wanda aka yi a wannan makaranta. Da sauran makarantun da suka rage da kuma wannan makarantu da muka samarwa yau, ina farin cikin gabatar ma shugabannin wannan makarantu a madadin mai girma gwamna na tabbatuwar fara aiki da kuma lata wadda za ta ba su dama su karɓi bakuncin 'yan kwangila da za su fara wannan aiki na tabbatar da gabatar da cibiya ta koyo da kuma kayan ayyuka na kimiyyar zamani a cikin waɗannan makarantu domin bunƙasa ilimi a zamanance. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun tabbatar da ko mun jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan dama na ganin irin wannan lokaci na unhwanar jama'a, kuma musamman ɗalibanmu da ke karatu a cikin wannan makarantu. Haka kuma ina amfani da wannan dama domin mu ƙara miƙa godiyarmu Ga abin koyin mu kuma shugabanmu, Honorable Minister Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, bisa jajircewar da yake yi tun lokacin da muka fara wannan harka ta bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani a cikin jihar Zamfara, na ganin cewa ya yi ƙoƙari ya ba mu dukkanin abin da muke buƙata ya ci gaba gare mu da kuma 'yan uwanmu matasa a cikin wannan jiha, ya ga cewa tabbas ya zo gare mu ko ba tare da wani jinkiri ba. Zan iya tunawa a cikin haɗuwar da muke yi, akwai lokacin da ya ce, "Malam Muhammad, duk abin da kuke so wanda kuka san cewa ministry ta za ta iya yi kuma muna iya kawo shi, to ka rubuto, ba sai ka jira ba an zo an kawo mashi." Saboda ya ce jihar Zamfara tashi ce kuma yana alfahari da ita. Don haka duk abin da zai kawo ci gaban fasaha sadarwa ta zamani a cikin wannan jiha, shirye yake da ya ba mu wannan gudunmuwa. Kuma da zahiri to ya tabbata, kusan shekara 2 da muka yi da muka fara wannan aiki, tabbas ya nuna mana jihar Zamfara tashi, domin muna cikin jiha ta farko da mafi amfana daga ministry ɗin shi, ba mun yi amfani da mu amfana da kusan project akalla guda bakwai a cikin shekara 2. Ba zan mance ba, sai na jaddada godiya tamu bisa ga biyayya ga shugabanmu, wanda shine sanadin samun wa'annan ayyuka na raya na ci gaban fasahar sadarwa ta zamani a cikin jihar Zamfara, shine mai girma gwamna, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Shattiman Sokoto, akan gudunmuwar da yake ba mu a koda yaushe ta ganin cewa mun amfani al'ummar jihar Zamfara a wannan bigire na fasahar sadarwa ta zamani. Ba zan mance ba, shi ma a wata haɗuwa da muka yi ya ce, "DG, duk abin da al'ummar jihar Zamfara suke so ko matasa suke buƙata a gehen kimiyyar zamani, ka yi ƙoƙari ka rubuto domin in ba da dama a gabatar da wannan aiki." Kuma ya ƙara da bani dama ta kai tsaye, ya ce ka yi ƙoƙari duk wani yaro matashi mai fasaha wanda a cikin jihar Zamfara kuma ɗan asalin jihar Zamfara, to mu jawo shi mu kawo shi domin mu ga yadda za mu yi ƙoƙari mu ba shi gudunmuwa daidai yadda muke iyawa ta fannin ko karatun shi ya ƙara ko kuma ƙoƙarin ba shi abubuwan da zai yi amfani da su na ci gaban fasahar sadarwa domin ya dogara da kai ne. Domin mun yi training da dama ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna, ya ba mu dama mu amfani al'umma, mun yi training da dama na matasa wanda aƙalla matasan nan suna nan a cikin gari suna amfana da wa'annan ayyuka, tun daga kwamfutocin da muke bayarwa da kuma wayoyin da muke bayarwa na amfanuwa da kuma 'yan ayyuka, kayan ayyuka na ƙere-ƙere da muke ba su. Domin ba daɗewa ba, mai girma gwamna, muka tabbatar da mun jawo wata cibiya ta bunƙasa ƙere-ƙeren motoci a cikin jihar Zamfara, wadda ita ma ba daɗewa ba insha Allahu za a buɗe ta, wadda muke tsammani aƙalla mutum 150 zuwa 200 za su samu aiki a wannan hukuma ɗan asalin jihar Zamfara. Kuma muna tabbacin cewa duk wani wanda ya fito daga Sokoto, Kebbi, Zamfara zai iya ma shigowa ya amfani da ita domin bunƙasa fasaha da kuma bunƙasa ci gaban ƙere-ƙeren motoci wanda hukumar bunƙasa ƙere-ƙeren motoci ta ƙasa take gabatarwa a halin yanzu, wanda already kaya sun iso kuma ana ƙoƙarin ganin cewa an gabatar da an tsara su kafin bagani bisani a yi kwamishin na wannan wuri. So muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma gwamna ga support da yake ba mu a wannan ma'aikata da kuma ƙoƙarin cewa ya ga aiki na ICT ya ci gaba kuma mun bunƙasa shi kuma mun amfani al'ummar jihar Zamfara, mun amfani sashen ilimi, mun amfani sashen kasuwanci, mun amfani sassa da dama, domin yanzu ICT babu inda ba za ta iya shiga ba ta ba da gudunmuwa. Muna ƙara godiya a gare shi. Daga ƙarshe ina so in amfani da wannan dama in taya wayannan makarantu guda biyu da mai girma gwamna ya zaɓa kuma aka tabbatar da su ne suka amfana da wannan lokaci domin a gabatar da wannan aiki na gabatar da Digital Economy Center a wannan makarantu. Ina taya ku murna kuma ina fata za ku yi amfani da shi. Ku sani wannan jan aiki da aka yi, in ba da haɗin kan ku da muka samu, ba za mu samu mu yi shi ba yadda ya kamata. Tun lokacin da muka engaging in wayannan shugabanni, in banci addu'a da fatan alheri da kuma tunatarwa, to tabbas babu wani abu da ya biyo baya.
Suna ƙoƙarin tunatar da ni, kuma ina encouraging da irin abin da musamman shi director na School of Nursing yake yi. Da lokacin da muka kai mai ziyara har bisa halayen kullum muna tare da shi, yana ba mu gudunmuwa da ganin cewa dai mun kawo wannan aiki, musamman yanzu da abun bakin ciki a ce da inda aka fito ɗalibanmu sai mun ɗauke su, saboda yanzu exam ta School of Nursing, kamar yadda muka samu labari, an mai da ita CBT, sai an tafi ko Sokoto ko makwabciyar jiha mai irin kwamfuta 100 ko 200 domin a gabatar da wannan jarabawa. To daga yau haƙanmu ta cimma ruwa. Za mu tabbatar da cewa a cikin wannan makaranta duk ɗalibanmu kafin ma su gabatar da jarabawoyinsu na ƙarshe za su samu training da ƙwarewa a cikin wannan center da za a yi, domin su samu su ƙware kuma su samu sauƙi wurin gabatar da jarabawarsu. Za ku ga cewa da yawansu zai kasance cewa medical courses suka iya da kuma nursing courses, amma kwamfuta ba su iya ba. Rashin iya kwamfuta ne yana iya kawo musu tarnaƙi, lokaci ya tafi su haɗe wannan jaraba ba dan ba su iya ba. To alhamdulillahi, wannan koke da muka gani mun gabatar da shi da mai girma gwamna, kuma shi ya sanadiyyar aka zaƙulo School of Nursing ta zama na cewa tana cikin wanda za su amfana da wannan, domin mu kau da wannan matsala da muke da ita a cikin wannan makaranta. Kuma alhamdulillahi mun kau da ita. The next jarabawa da za muna wata insha Allah za a yi ta a cikin wannan makaranta tare da ɗalibanmu, kuma su yi ta successfully, kuma muna fata su samu sa'a jarabawa su. A wannan shi a makasudin wannan kira da muka yi na gabatar da wa'annan takardu gare ku ga kuma wannan makarantu. Muna fatar wannan zai ba mu dama mu yi amfani da su a cikin makarantunmu, ɗalibanmu su amfana, kuma al'ummar jihar Zamfara waɗanda za su iya zuwa su amfana da waɗannan resources ɗin, domin duk inda muka yi su a makarantu mun yi muhimmantar da ilimi, domin muna tunanin cewa guraben ilimi idan muka mai da su digital, muka gabatar da ayyuka na samar da kimiyoyi da na'urori na harkar ICT, to al'umma ma da ke cikin jiha za su iya zuwa su amfana da waɗannan wurare kuma su yi training wanda zai ba su dama su amfana da waɗannan kimiyoyi da kuma zamani da ya zo da waɗannan na'urori. So that shi yasa muka yi ƙoƙari a zone ɗin Mafara muka gabatar da Abdu Gusau. Duk lokacin da muka tashi training za mu tura mutanenmu, matasanmu su amfana da wannan, su je cikin wannan makaranta domin akwai resources ɗin. A nan Gusau ga sunan Zakas muna da su, Federal University Gusau ga shi ne, kuma yanzu School of Nursing muna da shi. A wancan yanki shi ma muna ƙoƙarin cewa college a GSS Shinkafi mun ba su, su ma muna amfana da wannan matasan da suka fito daga wannan yanki. Kuma insha Allah ba daɗewa ba makarantu manya, musamman ita college a ita Kaura Polytechnic, za a gabatar mata da irin wannan aiki. Muna ƙara godiya ga al'ummar jihar Zamfara da suke ba mu gudunmuwa da goyon baya na ganin cewa mun kawo bunƙasa ta ci gaban fasahar sadarwa ta zamani a cikin wannan jiha. Muna ƙara neman addu'o'insu da kuma neman goyon bayansu ga gwamnatin jihar Zamfara na ganin cewa mun gabatar da ayyuka a cikin sauƙi da kuma a cikin amfanuwarsu, domin mu samu jihar Zamfara ta zama cikin jihar da take shiga gaba a fannin technology a cikin Najeriya. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambura ya yi bayanin cewar aikin ya yi daidai da ƙudurin Gwamna Bello Muhammad na ganin jihar Zamfara ba a bar ta a baya ba ta wannan haujin, inda ya jinjina wa ministan sadarwa na ƙasa Farfesa Isa Ali Pantami bisa kulawa ta musamman da yake baiwa jihar Zamfara. Shugabannin makarantun da za su amfana da wannan muhimmin aiki dai sun yi godiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda na gabatar da jawabi ba da daɗewa ba cewa kalmomi ma sun karanta gare ni akan yadda zan yi godiya akan wannan abu na alkhairi da aka kawo a wannan makaranta tamu, wadda take makaranta ce mai daɗaɗɗen tarihi, wadda insha Allah kamar yadda na faɗa cewa wannan ci gaba da aka samu, muhimma shi mai girma DG, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, alƙawari in Allah ya so duk yaron da ya shigo wannan makaranta ta mu Science Secondary School Gusau, insha Allah kamin ya ƙarasa ko ya kammala, in Allah ya so sai ya san wani abu ko kuma ya iya kwamfuta in Allah ya so, saboda irin waɗannan abubuwa na alkhairi da aka mana. Muna mamakin ma yadda har aka yi tunanin zaɓo mu a cikin sauran makarantu a wannan jiha aka samu a ciki. Wannan abun ayaba ne kuma abu ne na godiya ga Allah subhanahu wataala, ga su shugabannin wannan hukuma ta waton ilimin sadarwa ta jihar Zamfara da kanshi shi da kuma shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara da kuma minista da ya ba da ma dama a zo a yi din. Muna godiya ƙwarai da gaske gare su, muna musu fatar alkhairi a duk inda suka sa a gaba.
Kuma muna fatar Allah ya sa a gama lafiya. Kuma wannan al'amari da aka wa wajen mu, Allah ya sa ya amfani kowa, ya amfani duk wani dan Zamfara ma, har ma ba Zamfara ma. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya ban ma san ina abin da zan cewa ba. Dan tsakani da Allah yau ina cikin farin ciki sosai. A cikin wannan lokaci, ɗan ƙanƙanin lokaci da Allah ya kawo wannan makaranta, a yau gashi mun samu wata alfarma, wata kyauta, wani aiki na musamman wanda zai taimaka ma ɗalibanmu. Wannan yana ɗaya da cikin abubuwan da ni ta ƙoƙari ya zane in haɗa 'yan kwamfutocin da a garin don yaran musu amfana. Alhamdulillahi, wannan bawan Allah da na gayyato shi shine Honorable Ɗanbura, ya zo ya duba kuma ya alƙawarin insha Allah zai taimaka. Kuma yau gashi ya nuna man lalle ya isa kuma ya yi. Kuma ya yi man daidai lokacin da nake buƙata. Abin da sa nace daidai lokacin da nake buƙata, a nan 'yan kwanakin da suka wuce council ɗinmu ta aiko muna cewa jarabawa ma da za mu yi ta final ta yaranmu za mu yi ta ta hanyar kwamfuta. A 'yan bancin wayannan na ɗan tattara da ban san yadda za a yaran mu su yi ba. So alhamdulillahi, ta hanyar staff ɗinmu da ke wurin, ɗan taimakon da suka yi musu, yaran wasu sun yi ƙoƙari sun yi. Sannan kuma muna dubin abin wasa-wasa, sai gashi sun maida jarabawa mu gaba ɗaya da external da internal dole su kwamfuta za mu yi. To ga wannan alfarma ta faɗo. To kaga ina cikin wani farin ciki na musamman inda yanzu yaranmu za su koyi aiki da ita kafin lokacin za su yi. Lokacin da za su yi, za su ji kamar suna rubuta written exam ne. A can da in sun shiga suna ta ƙoƙari, suna tsoro kada suna cikin ya yi shut down. To yanzu alhamdulillah za su koya, za su iya, sannan za su yi cikin sauƙi, sannan za a yi ta cikin makaranta cikin nasu abin da sun ka saba da shi. Wannan ba ƙaramar alfarma ba ce. Sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske wa'annan shugabanni da Allah ya ba mu, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su, buƙatocinsu Allah shi biya musu da buƙatocinsu na alheri. Allah shi ba su dama su cimma duk inda suka buƙata su cimma. Ita kuma Federal Ministry for Communication, muna ƙara miƙa godiyanmu ta hanyar wa'annan bayan Allah bisa ga wannan alfarma da sun kai muna. Allah ya ƙara ba su ikon taimaka ma 'yan uwanmu a sauran makarantu ne da ba su samu wannan ba. Wannan shi a abin da zan ce, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya taimaka, mun gode.
A halin da ake ciki kuwa, babban darakta a hukumar ta ZITDA tare da mukarrabansa sun kai ziyarar duba wurin da za a kafa wannan cibiya a sakandaren kimiyya ta gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda ya bayyana gamsuwa da cancantar wannan wuri.
Shikenan maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba.
To fatar mu Allah ya kaddari a kammala wannan aiki cikin gagarumar nasara, a kuma daɗe ana cin gajiyar shi yadda ya kamata a wannan jiha. Daga fadar gwamnatin jihar Zamfara, bari shirin ya koma a babban ɗakin taro na Dr. Garba Nadama da ke sakatariyar Jibril Bala Yakubu da ke nan Gusau, inda a wannan makon da shige ne gwamna Bello Muhammad, wanda mataimakinsa Alhaji Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya kaddamar da wani gagarumin ba da horo na musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya su 1,000 da ba da jimawa ba gwamnatin gwamna Bello Muhammad Matawalle ta ɗauka aiki a wani ɓangare na ƙoƙarin bunƙasa sha'anin kiwon lafiya a wannan jiha. Wakilinmu Murtala Bala Gusau ya shaidi yadda wannan gagarumin taro ya gudana, ga kuma tsarabar da ya koma daga fadar gwamnati.
Kwana-kwanan nan gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki sabbin jami'an kiwon lafiya 1,000 domin yin aiki a asibitocin da ke faɗin jihar, wanda hakan ke da manufar ƙara yawan ma'aikata a ɓangaren kiwon lafiya. Horon kwana 5 da aka shirya ga sabbin jami'an an shirya shi ne da manufar ilmantar da su yadda ya kamata su tafiyar da aikin. Da yake ƙaddamar da su horon, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya yi kira gare su da su yi amfani da damar da sun ka samu yadda ya kamata tare da ba da cikakkiyar gudunmuwa wajen inganta sha'anin kiwon lafiya a cikin jihar. Ya kuma jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya domin amfani.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya halicce mai gwada mana wannan lokaci. Lokaci ne wanda yake za mu yi farin ciki, kuma da gani kun ga alheri ya sauka, kuma hakika Allah yana son wannan taro. Mai girma gwamna shi ya kirkiro wannan taro domin albarkacin shi muke nan.
Approval ya bayan na a ɗauke ku aiki, yau ga ku an ba ku offer, ga kunan zaune. Ya zama wajibi gare mu mu gode Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu jagora mai tausayi, mai son ganin ya ɗosa na ababa da cikin gidajenmu. Allah sa mashi albarka. Kamar yadda kuka gani, an sa waƙan Matawalle, wanda ya shi kuɗa ba shi ya waƙan ba, amma ya ci albarkacin waƙar. Wanda ya yi waƙar bai nan, amma albarka wanda ya ma waƙar ga yan albari. Da alheri bai zo ga Matawalle ba, da Matawalle ba alheri ba, da ba zai ga alheri. Don haka tun duniya za a ga alheri in ka yi alheri. Allah ka ba mu ikon yin alheri. Na tabbatar da duk wanda annan wurin ba ku ke bin Matawalle bashi ba, shi ke ku shi ke bin ku bashi. Don haka wannan taro alaƙa ce ta approval da ya bayan na a ɗauke ku aiki. Yau gashi Allah ya samu haɗu, an ɗauke ku aiki, ana orientation, kuma za a fara induction course. To wannan ba na ya tsaya ba, a Yariman Bakura an ɗauka, School of Nursing an ɗauka, asibitin gata a Yariman Bakura kamar yana faɗa da School of Nursing an ɗauka, da kuma Health Service Management ba su ma sun ɗauka. Wannan aikace-aikace ɓangaren kiwon lahiya, mai girma gwamna bai yi bacci ba, ya zama active member, kuma ya zama member mai son ganin cewa lahiya ta samu kyauta a cikin jihar Zamfara. A cikin jawabina na yi bayanin an ɗauki 'yan ƙasa mutum 51, wanda yake kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙaramar hukuma 14, wayannan mutane 151, an ɗauki mutum 140 an aika su health technology Tsafe, an ɗauki 280 an tura su a program a ƙarƙashin Health Extension Workers Program, kuma an ɗauki 127 an aika su School of Nursing nan Gusau, sannan huɗu an tura su Ɗan Fodiyo. Idan kun diba, Yariman Bakura, School of Nursing, Health Service Management Board, kuma an ɗauki kuma 'yan makaranta bayan an ɗauki wanda aka ɗauka aiki. Wannan al'amari ne wanda yake don a ga cewa an samu kiwon lahiya cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Ina iya tunawa na je wani ƙasa da aka ce ma Cuba, ƙasar Castro, can ƙarshen America ne. Da na je, kowace ward, kowace mazaɓa akwai likita biyu, akwai nurses guda 10, akwai health workers kamar guda 15 a cikin mazaɓa kawai. Don mi? Don a yi maganin ciwo, don kada a bari wata cuta ta zo. To ganin wayannan ababaɗe da mun kai analysis irin da gwamnan Matawalle ke ɗaukar ma'aikatan lahiya, sai na ga yayi kama da al'amarin da ƙasar Cuba ke yi. Don haka muna son mai wannan dama mu yi wa wannan gwamnati godiya game da irin ƙoƙarin da take yi, kuma yabon gwani ya zama dole. Kamar na yi bayani, zan yi umarni da wannan dama in yi godiya ga Allah, in muku albishir kuma in muku murna game da wannan aiki da kuka samu. Wannan aiki yana taɓa mana zuciya. Duk wanda ya ɗauki mutum 10 ya ɗan mai alheri na abincin shi, lada nawa zai samu, balle wanda ya ba mutum 1000? Na tabbatar da rabin ko suna da iyalai. Ku dubun nan 500 na da iyalai, 500 ɗin nan suna da mata, mata nan suna da 'ya'ya. To ku lissafa alherin guda nawa ne. Don haka ina tama ku murna da wannan alheri. Na yi magana da jami'an ku na shi Dr. Sama'il da permanent secretary cewa to na ji yau zan yi orientation, gobe 1 ga wata. Me za ku? Suka ce za ku su maku induction course daga nan zuwa Lahadi. Kowa zai kuma karamar hukuma ta yi a mashi ta hanyar waɗannan abokananmu. Kuma idan an gama za a yi posting naku. Sai na ce, ah, to kun san na san halin ku kuma ma'aikata. Kun ce za a yi induction course gobe, jibi Laraba, Asabar, Lahadi, Atanin, kan da kun ce za a yi posting. Na tabbatar da sai kun kai sati 2 ba ku yi posting ba.
To me kuke nuhi don watan Disamba? Sai suka yi min shiru. Don haka ga doka, 25 ga wata dole a biya kowa wannan wurin. Babu maganar delay ga posting, ba maganar delay ga induction, ba maganar delay ga zuwa abun nan. Dole a biya ku 25 ga wannan wata. Ba wannan ba, kuma kan ku dole ku je ku fara aiki daga Attanin. Duk wanda bai je aiki ba, shi kuma baya da albashi. Kamar yadda kuka gani, ga takarda nasa ai drafting. A ran da ka zo 1st December, time in, time out, ka yi signing. Patient nawa ka gani, me kalar su, me aikin da ka yi, ko wace rana sai ka cika wannan. Don haka za ka anshi albashi amma sai ka yi aiki. Why? Because kullum na samu kaina ga jami'an kiwon lahiya sai na ba su misali. Yanzu wanda ke aiki clerk a office, idan ya anshi wa takarda ya kawo muka ga yayi kuskure, mu muka cewa ya yage ya sako wata. Haka ne? Clerk ba haka aka cewa ba, kayi kure je gyaro. Aikin ko yana gyaruwa? Rai guda nawa ne? Idan ka bari rai guda ya missing, ka yi kashe, ba a dawa da wannan rai. Don haka kuskuren ku, absent ɗinku, late ɗinku ba mu buƙata ta ille ku tsaya ku yi aiki bilaki da gaskiya. Mara laya za ku dibawa, patient za ku kula da su, suna da buƙata da ku. Wani kan kayan latti baka zo ba, jini na zuba, sai ka ga ya bingire na ya mutu. Wani yana huka, yana buƙatar change of duty, kai baka zo ba, ba mamaki ita tana labour, tana cikin oxygen, baka zo ba ta shaƙe ta mutu. Ba mamaki wani yana da buƙatar ka, amai yake da gudawa, ana son ka bashi agajin farko kafin likita ya zo, baka nan. Ashe kun ga aikin ku mai muhimmanci ne, aikin ku mai haɗari ne. Ba za mu yadda da wanda ke absent ba ko late a wurin aiki. Don haka ni a matsayin adalci, a matsayin gwamnatin mu, mun yadda da a biya ku 25 ga wata, watan da aka yi. Amma kuma a cikin adalci ku je ku riƙa aikin ku bilaki da gaskiya. Ina muku fata alheri, ina muku albishir, Allah ya sa wannan aiki amfani. Assalamu alaikum.
Kwamishinan lafiya na jiha, Alhaji Aliyu Abubakar, wanda babban sakataren ma'aikatar Pharmacist Aliyu Mai Kiwo Maradun ya wakilta, ya ce ɗaukar ma'aikatan haɗi da wasu muhimman ayyuka da Gwamna Bello Muhammad ya aiwatar a ɓangaren lafiya zai haɓaka kiwon lafiya a cikin jihar. A cikin jawabin shi, sakataren zartaswa na hukumar kula da lafiya a matakin farko na jiha, Dr. Tukur Ismail, ya yi kira ga sabbin jami'an kiwon lafiyar da a koda yaushe su kasance a wuraren aikinsu, kasancewar hukumar za ta riƙa zagayawa domin tabbatar da hakan. Da yake yaba ma gwamnatin jihar Zamfara bisa wannan zurfin tunanin, wakilin abokanin hulɗa Dr. Yusuf Argungu ya ce hakan zai taimaka wajen bunƙasa kiwon lafiya a cikin jihar. Ana sa ran horon na kwana 5 ya taimaka ma sabbin jami'an wajen fuskantar ƙalubalen da ke gabansu.
Shikenan maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalla APC ba.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina Honorable Ibrahim Magaji Dosara, sai kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan